Mun hito, mun hito.
A dole, abale.
Yanzu muna tare da Sarkin Gombe a wannan masarauta inda 'yan mafarauta suka yada zango, suka shiga harkar dawarsu. To yanzu za ku ji kaɗan daga cikin bayanin sarkin. Masu kallo da sauraron mu, sai ku ɗan biyo mu domin ku ji bayaninsa daga kaɗan daga cikin bayaninsa.
Sunana Alhaji Yunusa.
Alhaji Inusa, kai ne menene kai a garin nan?
Ni ne Sarkin Gunge.
To gashi mafarauta sun shigo wannan ƙasa taka. Wani irin jin daɗi kake da shi da kuma farin ciki a wannan ƙasa taka?
Wallahi tallahi ba ƙaramin daɗi muka ji ba. Mun yi murna da su. Domin tun da aka haife ni, murna na farko ban taɓa ga jama'a irin wannan. Sun zo sun taru, Allah ya sa mu wanye da juna lafiya kamar wannan karan ba. Kuma yanzu rayuwata da aka haife ni na kai shekaru 80 yanzu. To amma ban taba gani ba, kuma mun ji daɗi, mun yi murna.
Yanzu kana da sha'awar nan gaba ma su ƙara zuwa ma?
Wallahi wallahi mun gode Allah, ina sha'awar nan gaba Allah ya sa ranmu yana nan a zo a sami mu haka a kawo, domin gashi mu cikin dazuzzuka kuma wasu abubuwa sukan dame mu da karnukan nan sun zo, kowa ya kame jikin shi. Wanda Allah ya sa za a kama an kama, wanda ba a samu ba za a kama jikinsu. Kamar dabbobi, kamar birrai akwai su, ko yanzu ba mu ga an kama birrai da yawa ba, kuma akwai su.
To yanzu shi wannan gari naka, za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihin garin.
To, alhamdulillahi, a alal gwargwado dai ainihin garin nan sun taso daga Borno ne. Daga Borno aka tashi, sai suka zo nan. Daga Borno suka zo suka yi wasoson sarki, wanda yake ya nemi sarki bai samu ba. Su biyu ne, wa da kane. Aka ba kane sarki, wa ya fusata. Ce to tun da yake ba ba shi ba, sai ya fusata ya zo ya samu wuri nan, akwai daji nan, tsaunuka na wurin ya fi na nan, suka sauka gurin. Shikenan ayadin jama'a da suka bi shi duka, sai ya kira su. Da ya kira su ya ce, to ya za mu yi? Za mu yi zama haka babu shugaba? A samo mana shugaba. Suka ce, a wani shugaba za mu nemi kuma ba ga kai? Abin da ya nemi can bai samu ba, ya samu nan. Shikenan suka taru suka nada shi sarki. Daga nan suka soma da zama, wasu suna farauta, wasu suna kera, wasu kuma suna fatauci, wasu su kiwon dabbobi, suna nan haka cikin wannan daji. To ana nan, ana nan, shine suna nan akan haka nan. To idan ya kai ga yawansu ya kai da idan za su yi taro sai sun hau tsaunuka sun buga gangan kafin a zo. In ba ka ba da shelan baki za a ji ba da suka taru. Gwargwado daga nan ne muka zo muka biyo ta nan, aka zo nan inda muka yi abin kaura kaura kaura, yanzu ya tashi wuri uku muka zo nan. Saboda haka kuma yi murna daga muka sauka nan mun zo.
A wannan gari me ya kawo ka?
Farauta.
To kimanin shekara nawa ana yin wannan harka ta farauta?
Ta farauta? Ina ganin mun samu fiye da shekara 50 ana yin ta.
Kana farauta?
Ni ba. In Allah ya so.
To ga shi irin wannan, ita irin wannan farauta da aka shigo ta ƙasa.
Gashi ga ka a cikin ta yau.
Ƙwarai.
To wani irin jin daɗi kake da shi da kuma wani ƙwazo da ka samu a wannan harka?
Abinda a jin daɗi na da farauta, na dai gade ta. Ubana ya yi, kakana ya yi, kakane ya yi. Sannan ni ma yanzu haka da nauɗiya nake, ni kuma sun gada. Don yanzu haka har jikokina da su aka zuwa can gida.
To kai ma sarkin dawa ne ko?
Ni mai daji nake.
Mai daji?
Eh.
To me mai daji?
Mai dawa wanda sarki ya naɗa ma rawani.
Na wace ƙaramar hukuma?
Local government Gwandu.
Daga Gwandu Local Government.
Eh.
To yanzu kamar a daji, wani irin abu ne ya taɓa baka mamaki a harkar farauta da kai wanda ya zama ma abin al'ajabi?
To ni abin da ka ban mamaki guda, rashin zuwa ba a kamu ba. Shi ɗaya ka ban mamaki. Amma matsawa ana kamu koyaushe daɗi nika ji.
To tun da ka shafe wannan tsawon lokaci kana wannan farauta, wani irin nasara ka taɓa samu wanda ba za ka taɓa manta da ita a rayuwarka ba?
Eh. To kaga dai na ɗai akwai sanda ni zo maje uku ina kamawa, akwai sanda ni kama gada bakwai, ko da sarani na yanke 10. Iyakar daɗin duniya annan na farauta garan. Sannan kuma in ba farauta ni ba ban jin daɗi. Ko jaha ban yi gida, amma ita ɗai ni.
Alhaji Atiku Jabo, shugaban mafarauta na ƙasa.
To ga shi yau Allah ya kawo mu wannan jiha da kuma wannan na harkar farauta da kuka sata tun a wasu lokaci, wanda masu kallo da sauraro sun kalli wannan taron naku na wannan, kuma gashi Allah ya kawo mu wannan rana da kuka shiga, da kuka shigo daji. To wani irin abun alfahari kake da shi a wannan lokaci na daji da aka shigo?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Abun alfahari na, na kira Najeriya gaba ɗaya da mutanen Najeriya har mutanen Nijar suna cikin wannan tawaga. Na yi kira, Allah da iko ne ya sa mutane sun karɓa. Gwargwado duka Najeriya kowa yana cikin wannan farauta. Kuma muna yin ta cikin ƙoshin lafiya, muna tafiya lafiya lau, babu hayaniya, babu tashin hankali. Bayan mutum guda da Allah ya wa cikawa, shi ma sanadiyyar ciwon ciki. Allah ya mishi cikawa, shi ya mai daji Kabiru Boko.
To gashi a cikin, ga ka a cikin wannan na farauta da ka tara wayannan mafarauta na ƙasa gaba ɗaya a ƙarƙashin jagorancinka.
Insha Allah.
Wani irin abun farin ciki kake da shi wanda ba za ka iya taɓa mantawa akan wannan abubuwa ba?
Eh, abin farin ciki duk babu wanda ya ka tara mutane na Najeriya har waɗanda ba Najeriya ba, mutum ya yi miliyan nawa, an yi ta lahiya lau, kuma ana nan ana yi lahiya lau, babu hayaniya, babu faɗa, babu tashin hankali. Kowane ɗan farauta, ɗan ƙungiyar farauta yana bin umarni na shugabannin shi. Babu tashin hankali.
Ga wasu shari'o'i da kuka gindaya akan wannan harka ta farauta, kuma an samu irin wayannan kasa-kasan wanda kun ce mutane da yawa su tsallaka, wasu suna tsoron wannan tsallakawar. To wani irin jawabi za ka ɗan yi wa masu kallo da sauraron mu, saboda mun ɗauki irin wayannan shari'ar?
Eh, gaskiya. Lalle insha Allah muna da dokar da in mun kawo, in mutum aka kama nama su haka mutum uku, to in mutum na son ya faranta abin shi, akwai za mu yi mishi ceri kamar kushewa, sai mu sa abin da muke sawa, wanda duk ya ce nashi na sai ya tsallaka. In nashi ne bai komai, in ba nashi ba ne to sai dai wani ya ci naman nan insha Allah. Gadon abin da muka
To daga ƙarshe wace magana za ka karkare da ita?
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Amma na ganin zan karkare da ita, yana da kyau yadda muke ƙoƙari gwamnati ita ma ta sa mana hannu saboda abubuwan su ƙara tafiya da sha'awa.
Mun gode. Za mu so mu ji suna.
Na Hashimi Jega.
Hashimi Jega.
A Hashimi da Cijo.
Ta ga ka a cikin wannan farauta ta ƙasa.
Na'am.
Yanzu kamar shekara nawa kana tafi da harkar farauta?
Ina tafi da farauta?
Eh.
To lalle na jima ina tafi da farauta.
Za ka kai kamar shekara nawa?
Shekara in Allah so ina yin shekara ma 30 ina tafiyan ma.
A'a, ba wannan farauta da shigar ka daji gaba ɗaya.
Da shiga farauta daji gaba ɗaya.
Eh, da fara farautar ka.
Da fara farauta ta.
Eh, tun kana ɗan shekara nawa?
Tun ina ɗan shekara 20.
Yanzu za a kai kimanin shekara nawa kana yi?
Yanzu ina da shekara 85.
Ana harkar farauta.
Ina kuma ga na shigo cikin da ta shidda.
Ta wani irin godiya kake da ita da jin daɗinka a cikin wannan harka ta farauta?
Saboda farauta in dai ana yin ta, in dai za a yi ta, ita nika shigowa in ji jikina ya saki, in ji daɗin farauta. In wacika, in wacika.
Kuma ga kuma ga shi kana hawa tsauni.
Kuma ina hawan tsauni.
Duk wannan shekarun naka.
Duk wannan shekarar nan.
Eh.
Shekara ta 85 na shigo cikin da ta shidda. Tun lokacin ɗan hankiki tun bai fara ba nika farauta, har ɗan hankiki ya fara farauta. Kuma tun lokacin da ya aza farauta ban take rana ba har bisa hazan yau duk ya aza na shigo.
To, wani irin shawara kake da ita ga matasanmu masu wannan harkar farauta ba?
Masu harkar farauta?
Mm.
To abin da ni a shawara ta ga masu farauta, a so juna, a haɗa kai, a bar sanya zalunci. A da babu zalunci, wanda duk ya kama abu nashi ne. In ya faɗi a kan wannan da wannan tsakani, to za a yi sulhunsu. Ka gane, ko can da shi lokacin ɗan hakiki in aka kai mutum uku, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce, sai ce ku je ku haɗa kanku a sulhunta.
To,
Ana iya naman nan sai a kasa shi uku ko a kasa shi biyu, sai a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan, a ce shi ai haƙuri, an wuce wurin.
Godiya muke.
Sai a ce an wuce wurin, shikenan sai a ci gaba. Amma yanzu nan wanda duk ya fara faɗawa ga nama, to shi fa adda nama wannan lokacin.
Mun gode.
Kuma duk ya zanto karaman gato, karaman gato, wannan shi ko ya rigaya, wanda ya riga ɗin nan fa shi aka bar ma nama. Ya ce bai san karen da ya kama ba.
To, Mun gode baba.
Mai Lahori.
Ta, kai ne me matsayinka?
Ni matsayina na sarkin dawa ne, na dukkan mai farauta na jihar Kano, a Yadakwari nake.
Na ina? Ta, yanzu za mu so mu ji ga tawagarka ta zo, sun zo farauta jihar Kano.
Sun zo jihar Neja, yawwa.
Sun zo jihar Neja. Kun zo farautar ƙasa.
Ta ƙasa ce.
Eh, to wani irin yanayi kuka yi, wani irin shiri kuka yi gudanar da harkar farautar ku?
Shirin da muka yi na wannan harkar farauta. Wannan farauta tun 20 da watan ɗaya aka sa ta, aka ce da biyu, 20 da watan biyu, aka ce 3 da watan uku aka sa wannan farauta. A Sokoto muka je aka yi wannan mitin na wannan farauta. Aka gayyaci kowa kuma na jihohi, aka ta jiha ta zo wannan farauta ta ƙasa ce gaba ɗaya. Mun yadda mun zo mun kuma ga farauta ta yi mana daidai inda muke santa.
To kuma sarki, kamar wane shekaru aka ja ana cikin wannan harka ta farauta?
Wannan farauta a yanzu dai ni kam na shekara ta kai 40, tunda tarawa na yi a gidanmu ana yi, ba haya ne ba. Ubana tarar da shi ne ina bin ubansa ina yi. Shi ma uban na, uban ubana shi ma tare ina yi.
To yanzu
In faɗa maka ɗaya ka ji, a jihar Kano gaba ɗaya farauta gaba ɗaya ma a jihar, a ƙasar Yadakwari aka haifi farauta.
Ita farautar.
Ta farauta gaba ɗaya jihar Kano a Yadakwari aka haife ta. A nan ubanta yake, a nan uwarta take, a nan kuma aka yi mata aure farauta.
To sarki, yanzu mutanen nan naka da suka zo farauta jihar Neja.
Jihar Neja.
Neja. To wani irin harka aka gudanar Da suka gudanar da farautarsu, kuma wani irin zaman lafiya aka samu a farautar?
Farauta alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun ji daɗi ga wannan zuwa farauta. Mun ji daɗi, mun ga an aiwatar da kowa abin da yake so na daɗin farauta. Saboda sun zo mana da ƙa'ida wanda kowa zai ji daɗi. Farautar nan ba rigima sai raha kawai. Komai ƙanƙantar yaro in ya kama sai an bashi.
To yanzu sarki, a cikin wannan farautar akwai harkoki na shari'a da ake gudanarwa a harkar farautar na tsallake-tsallaken wannan abubuwan naman daji. In kai ka kama kai waye a cikin yaranka da kuka zo da su cikin mutanenka, ba a samu wani daga cikin irin wannan sabga ba na tsallake-tsallaken rantsuwar irin wannan abubuwan?
To ai mu dama wannan sharaɗi sun faɗa mana, mun kuma faɗa kowa namu. Mun bayyanawa da kowa. Ni kaina nan na batar da takarda ta kai 100 ta wannan sharaɗin farauta a Kano gaba ɗaya. Kowa zai zo na bashi a rubuce ga buƙatar abin da farauta take so, ga abin da farauta take buƙata.
To daga ƙarshe, wani jan hankali ne ga mafarautanka, mafarauta wanda kake wakilta na jihar Kano?
Mafarauta na jihar Kano, in ne musu gargaɗi, kowa yake ɗaukar wannan farauta da wata manufa. Farauta ce lafiyayya ta kowa, ita lafiya i koma lafiya. Ko muna ganin ɗin lafiyar ake.
To alhamdulillah.
Sunana Adamu Muhammad, amma waɗanda duk a ko'ina aka fi sani Adu Walle Mai Dawa daga tsohuwar Ƙaraye.
To yanzu baba, gashi muna Neja.
Na'am.
Farauta ta ƙasa.
Haka ne.
Kuma irin ku ne kuka ga jiya kuka ga yau. Kuma wanda duk wani wanda ya shigo wajen harkar farautar nan kusan duk yaran ku ne.
Wannan gaskiya ne.
To ya ka ga yanayin wannan ita farauta?
To wannan farauta alhamdulillahi, dukkan jama'a gaba ɗaya da aka zo, kowa ina murna, ina farin ciki da irin taruwar da Allah ya haɗa mu akan wannan harka wacce take gabar da yamma, kudu da arewa. An haɗu duk wani ƙalawa na mai dawa daga Sokoto, Zamfara, Zazzau, Kano, Katsina, Bauchi, Jos da dukkan wasu wurare daban-daban, Lakwaja, Okene, Lafai, Agaye, Bidda, duka ga ikon Allah ya haɗa mu a jejin nan. Kowa ya ga kowa ina farin ciki da ganin jama'a. To kaga wannan abu ne na alkhairi, na haɗin zumuntaka da a kowane lokaci muke ta fafutuka haka. Kaga kamar irin jagororin da suke haɗa kan al'umma, suke ƙara haɗa kan al'umma, irin su Sarki Rabe wanda ke Bichi, kamar irin su Barau da ke Yada Kwari, kamar irin Alhaji Ado Fafe mu da muke mazauna Abuja, kamar irin su Dawa Umar waɗanda suke Sabon Usai, kamar su Muntaru Ubambare shine mai dawan da ke cikin garin Mina. Duka mun haɗu, sai kuma mu komo kamar Sokoto ɗin.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine yaro ɗan ƙarami da a cikin wannan farauta, shine mafi ƙanƙanta a cikin wannan farauta da aka shigo wannan. Yanzu za ku ji kaɗan daga cikin wannan ɗinsa. Kusa. Ya sunanka?
Nuruddin.
Shekarar ka nawa?
Shekara na 13.
Shekarar ka nawa kana zuwa farauta?
Shekara na 3.
Kana zuwa farauta?
Eh.
To ga a wannan, a wace jiha kake?
Eh?
A wace jiha kake?
Neja.
Wace ƙaramar hukuma?
Tafa.
Tafa.
Eh.
To ga ka a cikin a wannan farauta.
A jihar Neja kuma again, wacce wani irin daɗi kake ji a wannan farautar?
Ina jin daɗi saboda na ga babana yana zuwa kuma yana tara mutane.
Shi yasa kake jin daɗi kake zuwa wannan harka ta farauta?
Eh, eh, shine ni ma na gaje shi.
Shi ne kai ma ka gaje shi kake zuwa wannan farauta. To kuma babanka yana harba bindiga, kai ma ka iya harba bindigar?
Na iya.
Sosai kake harbawa?
Sosai. Eh.
To sannan kuma a wannan farautar da me da me ka kama?
Saboda mu muna kama zomaye kuma na kama ma zabo.
A'a, a wannan farautar me da me ka kama a daji?
Eh. Zabo.
Da me kuma?
Da kurege.
Da me kuma? Da me da me ka kama a wannan farautar?
Na kama zabo, zomo, kurege.
To kuma na ganka da biri ma. To shi birin waye ya kama shi?
Ni na kama shi.
Kai ka kama birin?
Eh.
To kuma na ganka har da kare kake yawo. To ita kare ta waye?
Tawa ce.
Ya sunanta?
Reza.
Sunanta Reza?
Eh.
Taka ce tun tana ƙarama
Eh, tun tana ƙarama.
kake yawo da ita?
Eh.
To waye ya kama birin?
Birin ita ta kama shi.
Ita ta kama ma shi?
Eh.
To yanzu ya kake ji a sauran farautu da za ka yi kake yi? Da wace farauta ce ka fi jin daɗinta da wannan da duk farautar da kake zuwa, wacce ka fi jin daɗi?
Nake ina ji. Na fi jin daɗin wannan farautar saboda na fi kama nama, na fi ganin nama.
A wannan farautar?
Eh.
Ka fi jin daɗinta?
Eh.
Ka fi kama nama? Ka fi kuma jin daɗin ita wannan farauta. Ta, mun gode.
Sunana Ya'u.
Wace ƙaramar hukuma?
Danko Wasagu Local Government.
Suna?
Ya'u a sunana.
Wace jiha?
Kebbi State.
Wace local government?
Danko Wasagu.
To ga ka a cikin wannan harka ta farauta wanda mutane za su yi matuƙar mamakin wannan harka ta farauta, kuma ga shi a ga irinku a cikin harkar.
Eh.
To abun zai zama kamar abun mamaki, sai a ga to ya ake kama naman dawa.
Eh, haka ne gaskiya. To,
Tunda shi kanshi mai lafiya sosai ma ga yanda ake fita harkar dawa, kuma ga shi ga kai kuma a yanda kake.
kokuwa da shi, eh. Eh, gaskiya ne. To lalle ni naman daji gare ni gado ne gaba da baya. Sannan haraka ta daji irin wagga ta ko ina aka yinta, na kowane irin nama ne da ka sani. In dai wangana wanda za a ce karnai su riƙa in taho in kama ko ƙwata ga karnai, babu wanda ban yi, ko in cin mai kwance in buge in yanki da kaina ba sai wani ya riƙa min ba. Ko ku a'a in cin mai yana gudu in jehe in kuma kama in yanke ga karnai, kun ba kowa sai ya riƙa min ba.
Ko ka jifa.
Duk wanga in ji kuma in yi jiwa ko in yi jiwa.
Eh.
Duk wanga Allah ya sauwaƙe min hakan gaskiya sosai.
To kamar shekara nawa ka kai kana wannan harka?
Kamar wannan harkar ta farauta, ina ganin zan kai 20 ko ba ɗaya ne.
Eh. Eh, harkar farauta. Kana cikin wannan harka ta farauta.
Ina cikin wannan harkar farauta insha Allah.
To kuma shekarunka nawa?
To shekara na ban wuce 35.
Kuma kana da shekara 20 a cikin wannan harka ta farauta.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To kuma ga ka a cikin wannan dajin, to wani irin, to a wannan shigowar harka ta daji ta wannan shekara, to ka kama naman dajin?
Kuma eh, na samu wani ƙanana haka, na samu wa'yansu kuma ban same su ba tukuna.
Kamar irin wanne da wanne?
Eh, na samu zomo, kuma na samu zabo, kuma na samu makwarwa, kuma na samu kurege.
To ga zabo da tashi.
Eh,
To ya aka yi ka bugo zabon?
zabon da ya taho kaina, to sai na sakan mai jifa, kuma jifan da na sako mishi Allah ya sa muna tare da wata karya wadda ya zamanto tana kuma kamawa. Tana kamawa kuma kafin ko da karnuka suka ruho sai ni sauri ni kai ga wuyan ta ɗaga shi. Eh, insha Allah.
To mun gode. Eh.
Gida ina sarki ne?
Wata shawara ce na ne, ko ba gaskiya ba. Wannan ba matsala. Sun ƙara sunan amma ba su ƙaraso da mu ba. Ni da so nake duk da dai ba tare muka taho da shi ba kuma shi gaba ya yo. Kamata yayi
Wai jiya ba, ai goma yanga ya iska in ba ka yi bugun ƙwarai ba su tashi. Cikin shara suke shigewa wallahi.
Na iya yi tafiya ɗan shayya.
Babu Aisha Artabu.
Sai kuma aka mai da shi. Eh? Ga babban zomo kuma ko gani.
Kuma ka ce ma wai sarki Nasiru ya ce yayi bacci.
Waye ne waye? Kyau.
Ya ƙara tafasa.
Ya ƙara tafasa.
To me kankara muka tafi da ka haka da kanka.
Ni ka ba kuɗi kuma na zo ban san wanda za a ba ba.
Wata na kyau ko?
Eh, ba mai kyau.
Wata na kyau ko?
Fatan na da kyau, bayan ne kawai na suka cinye.
Alhaji, wata na kyau.
Wa mai da sai yanzu?
Wata na da kyau. Wata za ta yi mana. Na gaje?
Kai fa ka fa san ba wannan ba wukan fiɗa bace ainihin ta, ka sani. Wannan fa aiki na ne, ko sa ka kawo yanzu zan fidda shi.
Shikenan, dan gwada. Ga nan ana. Mahauci ne fa. Kada ba ga alama ba ne.
Wannan fa ba wukan aiki ba ne.
Ba gan shi ba, da ganin shi ya ka san.
Ganin gila cewa ganin gila.
Barka da zuwa gozo burji na bakin daga.
Allah ya gafarta mana. Kai wallahi cikin an gasa an gasa. Ni baƙon kwala wallahi, ni baƙon cijimi, ni baƙon amfan, ni baƙon mangul, ni baƙon kiran wallahi ko yanzu. Wuya sai ajimin wallahi ko yanzu. Yanzu ka ji an gane yana cewa, yanzu ka ji an gane yana amorbi, amorbi, amorbi ya ji wuya dan kutuba. Wallahi sai ta haye ta gangara wallahi. Sai ta dan bara kuka ko yanzu wallahi. Wallahi yanzu mai dogon kani zai kaya wallahi.
Maza duka yau duka gobe.
Wallahi duka yau duka gobe. Duka yau duka gobe.
Mai daɗi.
Madalla ta fi ƙarfin rago wallahi. Wane uwar rago da zancen zomo sai a tafiya ba da jiki wallahi.
Wani ya sha ruwa ba zai koma.
Mu ko mun sha ruwan mun hau tsaunin wallahi. Ko yanzu yanzu nan wallahi.
Faɗa ba za ni ba ta faɗi ba. Rayu matsiyaci baya faɗa.
Wallahi tallahi ba yi. Wallahi ba zai ba. Wallahi tallahi ba zai ba.